Fat ɗin da ake samu suna da alaƙa da ba da kuzari ko kuma daidaita yanayin ɗumamar jiki ga lafiyar jikin ɗan adam. Wato abinci mai ba da kuzari da abinci mai gina jiki da kuma abinci mai daidaita yanayin ɗumamar jiki ko sanyaya a lokaci guda ya ba da kuzari. Assalamu alaikum. Sunana Auwal Musa Umar, kuma ni ƙwararren likitan cimaka ne wanda aka fi sani da registered nutritionist dietitian, kuma ina aiki da hukumar lafiya ta jihar Kano. Yau kamar yanda al'umma suke ta yawan tambaya ko suke ta yawan so su samu a musu ƙarin bayani, musamman wannan lokaci na sanyi ko lokaci na ƙura ko lokaci na hazo, wanne kalar abinci ne ya dace da lafiyar jikinsu da fatar jikinsu da kuma sassan jikinsu? To wannan tambaya ce da da yawa al'umma suka saba mana kamar yanda kika tambaya. So muka duba za mu ga dukkanin jikin ɗan adam yana buƙatar kowanne irin sinadari wanda ake samu a cikin abinci, wanda ake amfani da shi a cikin abinci yau da kullum. To amma a cikin sinadaran nan akwai kowanne sinadari akwai muhimmancin da yake da shi a kan yanayi ko a kan gaɓa ko kuma wani abu makamantan haka. Muka duba za mu ga jimillar rukunin cimakar abinci, za mu ga rukuni ne wanda yake da nau'ikan abinci kamar kala biyar ko shida, wanda muna cewa rukunin abinci masu ba da kuzari su ne kamar nau'in shinkafa, gero, maiwa, acca, tamba, alkama, da duk wani nau'in abu da ake iya sarrafa shi yau da kullum, wato dangin hatsi kenan, ko kuma dangin abin da ake cewa root and tubers, wato kamar abin da ake ce ma doya ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa ko makani ko rogo, wato cassava kenan. Duk irin waƴannan rukunin abincika ne wanda idan mutum ya ci sukan taimaka wajen ya samu kuzari a cikin gangar jikinsa. Akwai rukunin abincin da yake taimakawa wajen gina ita kanta garkuwar jikin ɗan adam ɗin, wanda wannan abubuwan da suke gina ita garkuwar jikin ɗan adam ɗin su ne abin da ake ce musu protein, wato nau'in abinci masu gina jikin ɗan adam. Su kuma akan samun su rukuni biyu ne: akwai wanda ake samu a jikin tsirrai, akwai wanda ake samu a jikin dabbobi. Wato na jikin tsirrai su ne kamar nau'in su wake, su waken suya, su gujiya, su riɗi da makamantansu. Duk wani nama ko kuma duk wani abinci da ake samu a jikin dabba ko abin da ake cewa animals, kamar nama, madara, ƙwai, hanta, ƙoda, dukkansu waƴannan bincike ya tabbatar da cewa suna gina jikin ɗan adam ne, wanda jiki yana buƙatar su. Su ne rukuni na biyu a cikin jerin gwanon rukunin cimakar da ɗan adam yake da buƙata. Rukuni na uku shine rukunin da ake ce masa nau'in kitse ko mai, wato fat and oil. Shi kuma wannan rukunin yakan daidaita yanayin ɗumamar jiki ko ya daidaita yanayin sanyayar jiki haka ko zafafar jiki. A lokaci guda kuma yakan ba da kuzari fiye ma da abin da shi kansa waƴancan nau'in tsirrai suke bayarwa. So idan mutum yana ta'ammali da kitse ko maiƙo misali, ko mai, ko da man gyaɗa, manja, man alayyadi, man zaitun, man habbatus sauda, duka irin wannan man, man toki, duk wani mai da ɗan adam yake amfani da shi yana da matuƙar alfanu ga lafiyar jikinsa, musamman wajen ba da kuzari ko kuma daidaita yanayin ɗumamar jikin ko sanyayarsa. Ɗaya nau'in shine abin da ake cewa kitse, wato fat ɗin da ake samu a jikin dabbobi, ko da a jikin rago ne ko saniya ko abin da ake cewa akuya ko tinkiya, duka waƴannan nau'ikan fat ɗin da ake samu suna da alaƙa da ba da kuzari ko kuma daidaita yanayin ɗumamar jiki ga lafiyar jikin ɗan adam. So waƴannan rukunin guda uku, rukuni na ɗaya, rukuni na biyu da rukuni na uku, wato abinci mai ba da kuzari da abinci mai gina jiki da kuma abinci mai daidaita yanayin ɗumamar jiki ko sanyaya a lokaci guda ya ba da kuzari, su ne a kimiyyance mukan ce musu micronutrient, wato rukunin abinci ne wanda jiki yake buƙatar su da yawan gasken gaske. A rukuni na gaba akwai rukunin da muke ce mar ganyayyaki ko kuma ƴaƴan da kuma ƴaƴan itatuwa. Ganyayyaki ya haɗa da duk wani ganye, wato vegetables, Ganyen zogale, rama, yaɗiya, dinkin, alayyahu, gidido, duka irin wayannan ganyayyaki suna taimakawa wajen samarwa da jiki abin da ake cewa mineral element, wato sinadaran da ka iya taimakawa garkuwar jikin ɗan adam, musamman wajen jikin ya tafi kai da al'amuransa yadda ya kamata. Sai rukuni kuma na biyar shine abin da ake ce ma vitamins, wato rukunin sinadarai da suke taimakawa garkuwar jikin ɗan adam, jiki ya markaɗa dukkan nau'in abinciccikan can ya amfani da su. Wani lokacin ma yakan ba jikin kariya ko fatar kariya da makamantansu. Na ƙarshe shine ruwa, wanda shine yake taimakawa duka wajen jiki ya karɓi wannan sinadaran ya amfani da su. So muka duba a jerin rukunin wayannan abincika rukuni shida da jikin ɗan adam yake da buƙata, to za mu ga akwai wayanda suke rukuni biyu ko rukuni guda uku sun fi muhimmanci lokacin sanyi. Jikin ɗan adam ya fi buƙatar su fiye da sauran rukunan abincin, saboda wannan idan jiki ya same su a wadace isasshu, zai iya zama cewar mutum ya samu kariya da garkuwa, musamman lokacin sanyi. Fatarsa ba za ta bushe ba, jikinsa ba zai rinƙa yawan jin sanyi sosai ba. A'a, wani abu da ka iya sa ya samu sanyin yakan iya samun kariya. Misali kamar mutum ya ga yana mura ko yana tari ko yana yawan atishawa, duka wannan abubuwa ne gama gari wanda akan iya samun su yawaitar su lokacin sanyi. To wannan abincikan ba wasu abincika ba ne face a ɓangaren abincin da jiki yake buƙata da yawa, macronutrient, jiki yana buƙatar lokacin sanyi ya zamana ana amfani da rukunin kitse da kuma mai. Shi wannan rukunin kitse da mai ɗin yana da matuƙar alfanu ga lafiyar jikin ɗan adam, saboda a ciki ne ma ake samun sinadarin vitamin A da kuma sinadarin abin da ake cewa vitamin K da kuma sinadarin vitamin E, wanda suna da matuƙar alfanu wajen daidaita gyara fatar jikin ɗan adam da kuma tabbatar da cewar jikin nan bai sanyi sosai ba ko bai zafi sosai ba. Rukuni na biyu kuma su ne kamar vitamins da kuma mineral element, wato ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa. Jiki yana buƙatar su musamman lokacin sanyi, saboda suna taimakawa wajen jikinsu ya rinƙa tasarrafi da ayyukan yadda ya kamata a lokaci guda ba tare da wani tasgaro ko samun ƙalubale ba. Bugu da ƙari, sukan daidaita tafiyar jikin kuma sukan hana fatar jikin ta bushe, ko sukan ba wa kariya ga cututtukan da ka iya lalata huhu ko kuma a hanyoyin ban iska, musamman duba da ƙura ko kuma yanayi na iska da makamantansu. So wannan su ne abincin da muka ba da shawara musamman lokacin sanyi da al'umma su dinga yin amfani da su domin su samu waraka ga lafiyar jikinsu, samu waraka ga fatar jikinsu, samu waraka ga mame gangar jikinsu.